Takobin sarauta babu wanda ba za ta yanka ba, ababen farauta ba shiga wanda ba zai yi gado ba.
Waziri, abin da ke faruwa a masarautar nan in ba a ɗauki mataki ba zai taɓa martaban sarki da masarautar nan.
Malam Liman, me ke faruwa kuma?
Abin da ke faruwa a yanzu shine dogarai suna yawo lungu da saƙuna suna dukan mutane da bulala in har baka biya haraji ba. A yanzu haka ɗana yana kwance a gida sakamakon dukan da aka yi mashi. Ya kamata ka san da mai martaba irin abin da ke faruwa a wannan gari namu.
Malam Liman, a wannan laifin mai martaba ne, yana sane, yana sane, laifin sarki ne wannan.
Babu shakka in dai mai martaba ya san irin abin da ke faruwa a ƙasar nan, ba makawa zai sami turjiya daga mutanen garin nan namu. Domin mutane sun fara ƙananan maganganu akan ainihin wannan tafiyar da al'amari da ake yi a wannan ƙasa, wannan gari namu.
Malam Liman, a daki mutum a hana shi kuka, ka bar su su yi kace na ce ɗinsu. Kuma duk abin da kaga ake yi da sanin sarki, saboda wannan karan ya ce babu maganan ɗaga ƙafa a biyan haraji, don haka ka bar su.
In dai haka ne ko lallai waziri, ba abin zan ƙara akan wani abu, kaga tafiya ta. A huta lafiya.
A huta lafiya Malam Liman.
A huta lafiya. Wannan al'amari haka malam. To.
Sarkin dogare nawa yanzu aka fara, ba yi komai ba.
Takobin sarauta babu wanda ba za ta yanka ba, ababen farauta ba shiga wanda ba zai yi gado ba. Takobin sarauta.
Jakadiya.
Allah ya ƙara maka yawan rai.
Shiga sabon ɗaki, za a ga Gimbiya Murjanatu a ciki. A samu kuyangu guda uku wanda za su dinga mata hidima. Sannan a nuna mata yaya gidan sarauta yake.
An gama ranka ya daɗe. Faɗi taka cikawa tamu. Za a aiwatar da shi yanzu cikin izinin Ubangiji. Allah ya taimake ka.
Mun gode.
Godiya nake. Assalamu alaikum. Ranki ya daɗe. Allah ya taimaki Gimbiya. Allah ya ƙara miki lafiya. Ya ƙarfin jikin? Allah ya ƙara sauƙi. Ga magani aka ce in kawo miki.
Ababen farauta ba shiga wanda ba zai yi gado ba. Takobin sarauta.
Na gode. Allah ya ƙara lafiya.
To Murjanatu, idan muka yi aure, zan nuna miki gata da kulawa. Zan nuna miki wani irin so wanda ko mafarkinki bai taɓa nuna miki irin shi ba. Sannan zan mai da ke tamkar abin da yake cikin ƙwai wanda babu wanda ya isa ya zo ya raɓe shi balantana har ya ɓata mishi.
Hamza, yau in aka wayi gari aka ce ka rasa Murjanatu fa.
Ababen farauta ba shi ga wanda ba zai yi gado ba. Takobin sarauta.
Hamza, wannan hawayen fa.
Da rasa Murjanatu, har rasa duk wani jin daɗi na duniya. Daren da na rasa ki, na san ban da wani sauran jin daɗi a rayuwa. Ce, san da nake miki muhimmi ne Murjanatu, domin ya fi ƙarfin siye ko siyarwa. Na riga na bada gaskiyata da yarda ta a kanki, kuma ina tabbatar miki san da nake miki ba zai taɓa tsufa a cikin zuciyata ba.
Allah sarki Hamza, na tabbata kai masoyi na gaskiya ne. Insha Allahu ba za mu rabu ba, muna tare.
Murjanatu, ba ki san matsayin wanda ya shigo ba ne kuma yake zaune kusa da ke? Bayan matsayin mijinki, mu ne masu daraja sarakuna a wannan ƙasar tamu.
Ina fatan ka shigo lafiya.
Mun shigo lafiya, mun kuma tashi lafiya. Mun zo mu ga lafiyarki. In an jima za mu shigo mu haɗa ki da sauran matanmu domin mu gabatar da ke. Mu za mu fita. Ki daure ki sa wani abu a cikinki.
Ai ya kamata a yi sauri a kawo mana abincin nan mu ci.
Wallahi saboda yunwa nake ji.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Mai gida, tun da kuma ka ce ka tura mana kuɗi ba koyo, kuma ka san mu gurin nan ba sai an biya mu muke kawo abinci.
A na riga na tura kuɗin mana, haba gashi na tun ɗazu na tura.
To gaskiya ba mu gani ba wallahi. Kuma ka san mu gaskiya sai an biya aiki muke kawo abinci gurin nan.
Mutum yana ko ina ganin ko matsalan me matsalan wannan abin ne?
Abokina, kana da data kuwa?
To gashi nan dai kaman ko menene. Data ce dai ga ta nan muke dan siya ne ko muke dan amfani da ita.
Haba, ka je kana wahalar da kanka. Ko ka je ka gane tallan data ya ka siya? Haba, yanzu abin da nake so da kai, shiga Play Store ɗinka. Ka yi downloading ɗin app ɗin Ummar Data Swap.
Umar Data, me kace?
Ummar Data Swap.
Umar Data Swap.
Yawwa.
Okay.
A nan ne zaka samu data mai sauƙi sannan kuma mai inganci.
Masha Allah.
Datan shi baya rawa.
Bari an gwada an gani.
To.
Eh, ga yana. Mutumina, ka ce bai shiga ba ko?
Eh, a ba sauri mu kai muke da ka sa mana kuɗi.
A to yanzu gashi nan na sa ma.
Ah. Kuma ka kusa kusan shiga fa.
A'a.
Amma uga ya ma suna abin da ka ɗauko wannan datar mai inganci haka.
A gaban ka fa a ga ma an ce Umar Data So.
Okay, Umar Data So.
Eh mana.
Okay, faka faka ne, ni ma bari na sauke apps din saboda faka faka ni ma in zama duk wanda ya zo gurin da ka ce ba ta zama makarantar wasu.
Umar Data So. Sai nagari
Bari a ja ka muku abinci.
Allah ya sani ka mana abincin nan.
Ya jikin Ahmad?
Alhamdulillah.
Da sauƙi ko?
Alhamdulillah wale.
To Allah shi ƙara lafiya.
Amin amin.
Amma liman, haka za mu zauna mu ci gaba da ganin abin da ke faruwa akan haraji ana ta azabtar da mutane? Anya mai martaba ya san wannan abin kuwa?
Ni fa ina ganin mai martaba da sanin shi ake aikata wannan abin.
Me yasa zaka ce haka?
Dalilin ya kuwa shine na yi magana da waziri ya ambata mun haka.
Ni ban yarda ba. Abin da nake so da kai shine mu je mu zauna da mai martaba. Idan da sanin shi ake yi, to mu ba shi shawara. In kuma ba da sanin shi ba ne, to ya ɗauki mataki.
Ka kawo shawara mai kyau kuma kan yi dashi ka sa lokaci.
Kamar zuwa gobe ko jibi sai mu sa lokaci mu tafi.
Allah ya mu lafiya.
Allah ya taimake ka. Akwai masallatu da yawa ba adadi a garin nan. Sannan kai kanka ka san ka gina makarantu wanda baka san iyakan shi ba. Me zai sa wannan filin a ɗauka a gina gidan marayu da shi, domin su ma da kansu za su amfana, kuma yana da lada babba.
Shi wannan gaskiya ne. Kuma kin gani ban yi tunanin hakan ba. Don haka wannan shawarar naki ta karɓu. Hakan za a yi.
Allah ya ƙara rayuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya taimake ka. Liman da sarkin malamai suna fada, kuma da dukkan alamu suna son ganin ku.
Shikenan.
Takobin sarauta.
Bari na je na same su.
Allah ya baka yawan rai. Allah ya tsare. Allah ya dawo da kai lafiya.
Waziri.
Allah ya taimaki sarki.
Wato ashe kana daga cikin waɗanda suke da buƙatan mutunci na ya zube a cikin garin Dubu?
Subhanallahi. Allah ya taimaki sarki. Wane ne? In yi wani abu da zai kama da wannan. Allah ya ba sarki nasara. Ina?
Waziri.
Allah ya taimaki sarki.
Labari ya iske ni. Ana cin zarafin jama'a, ana dukansu, ana walaƙanta su a garin Darham saboda rashin biyan haraji da ba su yi ba.
Ranka ya daɗe. Ni ne na ce ai haka ranka ya daɗe. Ni.
Ƙwarai kuwa. A yanzu haka ɗan gidan liman yana nan a kwance sakamakon dukan da aka yi masa. Kuma da na sa a yi bincike sai aka tabbatar min da cewa kai ne ka sa a yi hakan. Dan kawai mutane ba su biya haraji ba, ka sa a yi musu duka a walakanta su. Ni na sa ka?
Allah ya ba sarki nasara. Wato mutanen garin nan matuƙar ba a bi su ta haka ba, suna so su taɓa mutuncinka, mu kuma duk abin da zai taɓa girmanka da mutuncinka, ɗan sarki daɗe, ba za mu so shi ba, ba kuma za mu taɓa yarda da shi ba.
Dakatar Allah waziri. Adalci ita ce aƙidan Sarki Aminu, ba cin mutuncin al'umma ba. Kuma adalci ya kafa mu, kuma akan adalcin muke so mu tabbata har ƙarshen rayuwarmu. Don haka daga yau kada in sake jin wannan abin ya faru a cikin ƙasata.
Allah ya taimaki sarki, an gama. Insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba ranka daɗe. Ai mu afuwa.
Shikenan.
Ranka daɗe, ka sallame ni?
Tashi ka tafi.
A huta lafiya.
Liman.
Allah ya taimake ka.
Sarkin fada.
Allah ya baka yawan rai.
Galadima.
Allah ya taimake mu.
Waziri.
Allah ya baka nasara.
To na tara ku ne a madadin dukkan sauran 'yan majalisa na, shi ne don in sanar da ku wani muhimmin al'amari. Sanin kanku ne kun san cewa Allah ya yi ma garin Darham baiwa da rahama da kuma babban arziki, wanda muna godiya ga Allah kuma muna alfahari da irin arzikin da Allah ya yi mana na noma da kuma samun wadataccen abin da aka noma da kasuwanci da mutanen mu suke yi. To alhamdulillah, wannan ya sa mutane daga ƙasashe daban-daban sukan shigo wannan ƙasar namu don yin kasuwanci, kuma su shigo da kayayyakin ƙasashensu cikin wannan ƙasar namu a saya a biya su kuma su amfana. To muna ma Allah godiya
Alhamdulillah.
Da yadda Allah ya sa al'ummar mu suke girmama mu kuma suke mutunta mu.
Alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kuma suke godiya da dukkan abin da muke masu na kwatanta adalci a ƙarƙashin jagorancinmu.
Allah ya baka yawan rai.
Ba zan so koke ko gajiyawa ko baƙin ciki daga al'ummarmu ba. Don haka ku sani daga yau mun yafe karɓan haraji ga dukkan al'ummar da ke cikin wannan masarauta namu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana.
Alhamdulillah. Allah ya taimake ka. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah, muna godiya a gare ka. Da irin abin da kai wa al'umman wannan ƙasa taka ta Durham. Amma idan su muna cike da farin ciki gaba ɗaya.
Wannan gaskiya ne.
Kuma babu shakka ka ɗauko hanya wanda biyayya zai ƙaru akan irin al'amuran da dama can kana kansa.
Insha Allah.
To yanzu muna godiya, Allah ya ƙara maka lafiya.
Kan sarki ya daɗe.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin.
Kuma Allah ya gyara bayan kan laɓe.
Sarkin fada.
Allah ya taimake waziri.
Sai a samu sarki ya shiga cikin gari ya sanar ma da al'umma.
An gama.
Wannan lamari.
An gama. Allah ya taimake waziri.
Ba kuma wani gyara, shikenan.
Mai martaba. Maganan mafarkin nan naka gaskiya ne.
Ka tabbata abin da kake gaya mana?
Wannan gaskiya ne maganan nan.
A cikin matanmu wace ce za ta samu mana ɗa namiji?
Wace ce? Wace ce? Mai martaba.
Amaryarka ne za ta kawo wannan magajin.
Kana nufin Gimbiya Murjanatu?
Ƙwarai kuwa, wannan gaskiya ne.
Ye makisan faɗin zance a tilas a jajanta ma, a rai ba a yin rance a kiyaye a kauce ko. Ce ana yi a sake aima, takobin sarauta ce ka samu ana iya barma, a nema ana iya kasara ka wataran kana iya suma, idan ta ka tsabta ce waninka yana iya farma, a kwashe a saka a kwama jikinka yana daɗa kyarma, idan ka sani ka ƙaurace sarauta kana kuma nema.